Masa. Shi kuma malam yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sada shi da manzo Allah. Hidima da yawa alqur'ani da 'ya'yan musulmi, to Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin. Amin.
Kamar yadda kuke gani yanzu ga wani Malam Hadi, shi zai ja baki wannan shekarar, walillahi alhamdu. Kamar yadda aka sani tun zamanin shehi dama can bakin nan a gidansu yake. Duk da an san farkon tafsirin shehi, akwai mutum biyu da suka ja wa shehi tafsiri kafin malam ya ja masa. Da farko akwai Malam Mamadu daga Damagaran. Shi Malam Mamadu na Damagaran da shi ke zuwa in watan azumi ya kusa sai izo nan ya ja wa shehi baki kuma ya masa sallar tarawihi. To shehi ya ga shi Malam Mamadu ya yi nisa. Ana nan sai malam ɗan birni shi ce shi yana son zai karɓi aikin. Da ya ji an ce Malam Mamadu, shehi ya ce ya huta. To malam ɗan birni ya karɓa yana yi, to shi ma abubuwa suka yi masa yawa. Sai shehi ya ga cewa to abin da ya kamata tun daga malam a kusa su haɗu su riƙa karatun tare. Ina jin duk wanda yake jin tafsirin shehi, ba na jin akwai wanda ya ji jan baƙin Malam Mamadu ko Malam ɗan birni. Duk wanda zai ce ya ji tafsirin shehi, ya ji tafsirin shehi ne da jan baƙin malam. Saboda haka kusan malam shi ya riƙe wannan lokaci, ya riƙe ya jawo shehi baƙi. Bayan shehi ya yi ƙaura zuwa ga Allah, zuwa ga rahamar Ubangiji, Malam Ma'azza ya karɓa. Malam Ma'azza yana a bayan shehi ya yi ƙaura, halifa kai ya karɓi khilafanci, malam ya ci gaba da ja masa baƙi har malam ya rasu a shekara 1883. Malam Allah ya masa wafati. Da ya rasu kuma jan baƙi ya koma hannun malaminmu Malam Ma'azza. Malam Ma'azza ya zauna da halifa zan ce kusan shekara 40 yana jin baƙi. Tun 1983 Malam Ma'azza ne ke jawa halifa baƙi. Ko in Malam Ma'azza ya zama yana da uzuri ko rashin lafiya ko halin tafiya, to Malam Garba yana zuwa yana ja masa. To yau kuma gashi Allah ya karɓi Malam Ma'azza. Yau kuma da Allah ya karɓi Malam Ma'azza, Allah ya kawo mana gwani, gashi gwani Alhaji shine yanzu shi kuma ya karɓi wannan tutar. To muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana mu da shi jan gora gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Allah ya sa mana ikhlasi cikin aikin da za mu yi.
Amin.
Kuma kamar yadda aka sani, da zamanin shehi ana izifi 30 ne duk shekara. Don bana an yi izifi 30 daga Bakara zuwa Suratu Maryam. Idan wata shekara ta dawo, sai kuma a tashi daga Suratu Maryam, sai kuma a kai minal jinnati wan nas. Ma'ana zamanin shehi shekara 2 ake yin sauka. To halifa ma da ya zo ya hau, shi ma shekara 2 ake sauka. To abubuwa da yake lokaci ya zo da wani irin lokaci da wani irin zamani, a mutane suna da shu'unai da yawa. Halifa ya ga to cewa da zamanin shehi mutane banda wato harkar karatun ba abin da suka sa gaba. Duk abin da za a yi sai ga mutum wani bai buɗe littafi ba, amma ka tambaye shi sai ce ma ai jiya shehi ya ce kaza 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 kaza. Ko kuma in kana kai in ka buɗe littafi kana karanta kissa, shi da ba zai iya buɗe littafi ya karanta ba, in kai bata a kissa sai ce ma ba haka shehi ya ce ba. To sai zamani kuma ya zo ya canja, sai halifa ya ga cewa to ya kamata tunda wato yanzu ga yara sun taso, kuma yawancin yara ba su sa karatu sosai gaba ba kamar yadda na da suka sa gaba. Kuma yawanci yanzu karatun zamani ya ja hankalin dukkanin samari, yake cewa to bari mu dawo da karatun nan nisfi nisfi gwargwadon hankalin wato wayannan samari da yara. Shine halifa aka dawo da shi shekara Shekara 4 ana sauka, duk shekara izu 15. Sai aka zo kuma bayan ana nan ana nan har sai kuma aka riƙa karo da damuna. Idan aka yi damuna sai ya zama da karatu 15 ɗin ba zai cika ba a shekarar. Kuma bayan halifa ya bar karatu, don yanzu halifa barinsa da karatu zuwa yanzu da ni na karɓa, ina jin shekara 16 kenan. Don halifa na yi karatu shekara 2 ya koma ina Mai Kalwa. To a Mai Kalwa kuma ina jin ya shekara 10 ko? Shekara 10 ya. Yanzu yau shekara halifa shi kuma shekara 6. Ran 3 ga Ramlan ya yi wafati, shekara 6 daidai. To ka gani ga 10 ga 2 ga 6, 18 kenan. To ni fara karatu na kenan. To ana ta karo da damuna, sai ya zama na karatun wani zubin ran da damuna ta tsanani karatun ma baya samuwa saboda ruwa. Wani zubin kuma ana cikin karatu sai hadari ya taso, dole sai an haƙura. To ala ayyi hali dai haka karatun ya zo, wanda a banan nan ma gashi muna ganin a karatun namu kusan sha biyar biyar mun ɗan sassaƙi waɗansu wato hizbai da dama daga ciki. Kusan bana ba za mu yi sauka ba sai in Allah ya ara mana lokaci sai mun je wajen shekara 5 kenan. To fatan mu dai Allah ya sa abin da ake yi mu zama mun amfana da shi. Allah ya sa mana albarka a cikin duk abin da za mu yi da abin da za mu ci. Allah kuma ya sa mu yi aikin nan saboda Allah.
آمين.
Allah ya sa mana ikhlasi a ciki.
آمين. آمين.
Domin abin da ya sa nake ta maimaita a samu ikhlasi, su magabata da suka yi wannan aiki ikhlasi suka sa. Domin idan ba dan Allah aka kafa wannan abun ba, ya isa yanzu a ce abun ba a yin sa. Amma saboda Allah suka kafa, kuma gashi Allah yana ta tafi da abun. Gashi kuma har yanzu yana tafiya, kuma haka abun zai ta tafiya ila an yarsallahu al-arda wa man alaiha insha Allah.
آمين. آمين. آمين.
Saboda haka jama'a muna gode muku kuma da kuke ba mu haɗin kai, saboda halartar ku ita take ƙarfafa gwiwar ci gaba da wannan aiki. Allah ya saka kowa da alkhairi.
آمين.
Da Allah ya ba kowa ladan da yake ba wa irin waɗanda suka yi wannan aiki.
آمين.
Kuma da ƙari.
آمين.
Kamar yadda yake cewa zai ba da lada kuma ya ƙara daga falalarsa. To Allah ya mana ƙari daga cikin falalarsa.
آمين.
To mun taho da karatu mun tsaya a suratul Hijri. Yau suratul Hijr za mu ja, nan za mu tashi. Suratul Hijri. Ma'ana kaga mun izibi 26 kenan ko daga sama.
نعم.
Bismillah tabaraka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
ألف لام ر.
Alif lam ra, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah shine masani da abin da yake nufi da wayannan harfa. Ina jin tun farko wajen karatun suratul Baqara mun faɗi wato inda malamai suka tafi dangane da wayannan harafai. Akwai masu harafai harafi ɗaya, akwai masu harafi biyu, akwai masu kamar irin su alif lam mim, kaga harafi uku ne. To a lokacin da muka yi alif lam mim, to mun yi bayanin matafiyan malamai akan wayannan harafai. Amma matafiyar da jamhurin malamai suka tafi ita ce wanda shi Jalaluddin Suyuɗi da shi Jalaluddin Mahalli suke tafiya a kai. Domin malamai suna fassara su, waɗansu suna cewa alif lam mim ko alif lam re ko he mim ko nun ko kaf. Wasu suna cewa, wasu malamai suna cewa ismullahi al'azam, sunan Allah mafi girma ne, waɗannan sunayen Allah ne. Waɗansu kuma suna fassarawa ko su ce alif wato sunan Allah ne, yana nufin Allahu, Lami yana nufin Jibrilu, to da dai sauransu. Mimi yana nufin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wasu kuma suna cewa a'a, harafan ma duk daga cikin waɗansu sunayen Ubangiji aka ɗauko su. Amma inda mafi yawan malamai suka tafi cewa idan aka faɗi waɗannan harafai, alif lam mim ko he mim ko nun ko qaf ko kaf he ayin sad, irin su duk sai ce Allah ne masani da abin da yake nufi da shi. Domin wannan shine abin da yafi wato salima. Allah shine ya san me yake nufi da wannan abin da ya ajiye.
تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Tilka ayat, tilka bi ma'ana tilka din hazihil ayat, wa'annan ayoyi ayatul kitabi, ayoyi ne na littafi. Abinda ake nufi da alkitaba nan shine alqur'ani. Wal idafatu, idafan nan bi ma'ana min, ma'anar ta ayatun min alkitabi kenan ko ayatu mudaf, alkitabi mudafun ilayhi majrurun bil idafati. To kaga abin da yasa aka ce idafat ma'anar ta min, ashe wato ana nufin ayatun min alkitabi, ashe ba dukkanin ayoyin ake nufi ba, wani ɓangare ne daga ayoyi wanda suka shafi wato wannan wato surar da ake ciki. To su kuma wannan littafi shine alqur'ani, wa qur'anin mubin, da kuma wato qur'ani mai bayani, ai wato mai yin bayani, ma'ana mai bayyanar da gaskiya kuma ya ware gaskiya daga abin da yake ba gaskiya ba. Wato abin da yake gaskiya ya tabbatar da shi, abin da yake baɗili shi kuma ya kore shi.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Kanu musulmi. Rubama bit takhfif wa rubbama shi ma bit tashdid. Yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin, wato waɗanda suka yi kafirci da yawa suna buri ina ma sun zamo musulmi. Ya yaushe suke wannan buri? Yawaddu bi ma'ana ya tamanna, to ya tamanna, suna buri su waɗanda suka yi kafirci za su yi tamanni. Yaushe za su yi wannan tamannin? Shine ranar alkiyama. Ranar da za a zo a tsaya a filin alkiyama. Iza ayanu halahu, idan suka ga halin da su suke ciki, wa halal muslimina, suka ga halin da musulmai suke ciki. Idan aka zo tashin alkiyama aka tashi da aka tattara kowa, za su ga cewa su kafirai za su ga halin da suke ciki. Tab'an halin da suke ciki ko zai zama mummuna ne ko? Sai su ga kuma halin da musulmai suke ciki, musulmi kuma za a gansu cikin hali kyakkyawa. To a nan ne za su yi burin ina ma sun zama musulmi, ina ma sun shiga musulunci. To bayan kuma wannan burin da za su yi na wannan lokacin ba zai amfane su ba, domin ba a lahira ake musulunta ba, a nan duniya ake musulunta a aikin da za a girba a lahira. Tunda har an riga an je lahira, to wannan buri nasu bai da wani amfani. To wannan rubba kamar yadda mai sai yake da littaksir, da yawa, da yawa wato waɗanda suka yi kafirci za su yi burin ina ma sun kasance musulmi sanda suke duniya. Ma'ana yaksuru minhum tamanni zalika, burin wannan zai yawa daga gare su. Wakila wani kaulin aka ce a'a littaqlili, tsaya saboda karan wato ta karanta abubuwa ne. Fa innal ahwala, san da cewa abubuwan tsoro tudhishuhum, za ta gigita su, domin an je ranar alkiyama za su ga abubuwa na firgici. To wannan abin shine zai gigita su, fala yafiquna, ba za su farka su dawo cikin hayyacinsu ba, hatta ya tamannau zalika, har sai dai sun yi burin zalika wannan. Illa fi ahyanin qalilatin, sai dai a wato lokaci kaɗan shine lokacin za su ka fahimta ma halin da suke ciki. A to ai duk ana faɗan halin da za a samu kai a ranar alkiyama. Tunda an ce kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, yana cewa ranar da za ka ga wanda aka haifa ɗan jinjiri ya fito ya yi furfura saboda halin da ake ciki. Wata zau kullu za ta hamlan hamlaha ko wata ran nasu sukara wa ma hum bi sukara ko walakin na azabar lahi. Ai ka san wannan lamarin ya zama wato mai gigitarwa ne. Saboda haka duk abin da aka ce za a yi na gigicewa, to wannan ya zama wato abu ne wanda yake wato tabbas saboda wato tsananin abin da ake cikin ranar alkiyama. To a nan ne kamar yadda ake faɗa, wato kamar yadda wato ya tabbata, a nan ne matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na al-maqamul Mahmud. To a nan ne manzo Allah maqaminsa mahmudi a nan zai bayyana. Ana cikin wannan yanayin na gigita, ana cikin wannan yanayin na tsoro, To ba wanda zai cire al'umma, ba fa al'ummarsa shi kaɗai ba manzo Allah. Duk da duk duniya ma al'ummarsa ce. Dan wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa naziran ko? Saboda haka zai zo, shine zai zo ya tsaya ya ce shi halitta baki ɗaya, ba ma mutane ba, har da dabbobi da aljanu da kowa. Manzo Allah ne zai tsaya. Allah ya ce to saboda shi a je a sa ma'auni kowa ya tafi. Saboda tsananin halin da ake ciki, halitta cewa ta kai in ma wutar za a tafi a tafi, ta fi tsayin, ta fi wato matsayin da ake ciki. To a nan matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato na Mahmudi yake bayyana. Saboda haka gigicewa da wahalar da aka shiga ita take sa wato a shiga ai wannan buri, sawa'an na taksir ne ko na taklilin ne.
ذرهم ياكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل.
Zarhum, ai ka bar kafirai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka bar kafirai su ci su ji daɗi bi duniyahum da duniyarsu, wa yulhuhumul amalu, wato buri ya shagaltar da su bidul umr da tsawon rayuwa, wa gairihi da wani sa'an an imani, ya shagaltar da su gabarin su imani. Saboda suna ganin wato sun ce ba ma tashin alkiyama, suna ganin za su yi tsawon rayuwa, ga duniya ga jin daɗi da ake ciki. Allah ya ce to ka bar su, ka bar su, fa sofa ya lamun, sannan za su san ƙarshen lamarinsu. Wannan tun gaban ayi umarni da wato yaƙi, tun gaban ayi umarni Allah umarni da yaƙi.
فسوف يعلمون.
Fa sofa ya lamun, sannan za su san ƙarshen al'amarinsu. Wato da aka ce ya bar su ɗin nan a lokacin ba a yi umarni da a yaƙi ba. Shi yasa aka ce ka bar su. Mu je mana.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Kuma ahalakna min qaryatin, ma halakar da ahalin alƙarya ba, min ɗin nan za'ida ce. Qaryatin kuma wuri da ahluha, ana nufin wato ahalin alƙaryar. Ba mu halakar da ahalin alƙarya ba illa walaha kitabun, sai dai tana da ajali ma'lumun abin sani, ai mahdudun abin iyakancewa li ihlaki hadan halakar da ita. Duk sanda aka halakar da al'umma to lokacin halakar da su din ne yayi a bisa gwargwajewar Ubangiji.
ما تسبق من أمة نجلها وما يستأخرون.
Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, wato wata al'umma wato ba za ta tsere wa ajalinta ba, za ta wuce ajalinta ba. Wa ma yasta'khiruna, ba za su jinkira ba, ba za su yi jinkiri ba anhu gaburan wato ajalin. Ma'ana ba za su tsere wa ajalin ba, ma'ana kafin ajalin ba za su mutu ba. Ko kuma ajalin an ajiye shi lokaci, to lokacin yana yi ba za su tsallake lokacin ba, sai sun bar duniya, sai ajalinsu ya cika.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر.
Faƙalu, sai kafiran Maka suka faɗa lin nabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya kai wanda aka saukan masa da azzikira shine alqur'ani, fi za'amihi a cikin riyawarsa,
إنك لمجنون.
kai dai abin taɓin hankali ne.
لو ما تاتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Sadiki laula lauma ma'ana halla, me ya hana ka zo mana bil mala'ikati da mala'iku? Ai da za a aiko ka sai ka ce a haɗa ka da mala'iku su riƙa maka shaida. Idan ka zo gun mu kace kai annabi ne, muka ce ba mu yarda ba, mala'ika ya ce mana gaskiya ne annabi ne, ku yarda da shi. Ka ji tsaurin kai irin na kafirci. To me ya hana ka ka zo mana da mala'iku? Me yasa ka zo mana da su su riƙa maka shaida kai manzo ne ba? In kunta, in dai ka kasance kana daga cikin masu gaskiya, fi kaulika cikin wato faɗin ka cewa innaka nabiyyun, kai annabi ne. Wa anna hadha alqur'ana, da cewa wannan alqur'ani min indillahi, shi kuma daga wajen Allah yake. Sai su riƙa gaskata ka cewa kai manzo ne, Allah ne ya aiko ka. Wannan kuma abin da ka zo da shi na Qur'ani su gaskata ka cewa daga Allah yake. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
ما تنزل الملائكة إلا بالحق.
ma tanazzalul mala'ikatu, mala'iku wato ba sa sauka. Akwai hasfi hidatta aini ma ta tanazzalu kenan. Ma tanazzalul mala'ikatu, mala'iku ba sa sauka illa bil haqqi, sai da azaba. In Allah ya sauka da mala'iku to azaba suka sauka da ita. Duk inda aka ce mala'iku sun sauka to Allah ne ya aiko su, kamar yanzu yaƙin Badar da aka yi, Kamar yadda ya zo a cikin suratul Anfal, kaga mala'iku ne Allah ya turo su ko suka zo. Kuma duk inda ma aka ji an ce mala'ika ya sauka, to wannan Allah ne ya aiko saboda abubuwan da wato al'umma suka yi na sarrafantar da manzansa da kuma abin da ya zo da shi na imani.
وما كانوا إذا منظرين.
Wa ma kanu da su dai wato ba su zamo ba, yayin saukan mala'ikun da suka sauka da azaba, su ba za su zama munzari na au ai mu'akhkharina, ababan wato jinkirtarwa ba, ba za a jinkirta musu ba. In azaba ta sauka to magana ta kare.
إنا نحن نزلنا الذكر.
Inna mu dai na hannu mu takidi ne, inna mu na hannu takidi ne, in wato takidi ne na ismu inna, takidi ne na sunan inna, ko kuma fasul ko kuma rabewa ne. Mu dai nazzalna zikira, mun saukar da alqur'ani, azzikira alqur'ani. A dama kamar wato kalmar zikir tana zuwa a qur'ani, tana zuwa a zikiri, kamar yadda wato muke faɗa la ilaha illallah zikiri ne.
وإنا له لحافظون.
Lahafizun, mu dai wallahi masu kiyayewa ne da gare shi, za mu kare alqur'ani min at-tabdili, daga wato musanyawa, wa tahrif da jirkitawa, wa ziyarati da ƙari, wa naqs da tawaya. Mu ne muka saukar da qur'ani, mu ko mu ne za mu kare shi. Ba za a samu jirkitawa ba, ba za a samu canjawa ba, ba za a samu ƙari ba, ba za a samu tawaya ba. Wannan kaɗai ya isa mu'jiza alqur'ani. Saɓanin sauran littattafai ga su nan wayanda kowa ma wato kamar wato kowa ma in ya bunƙasa a wannan addini wanda ba musulunci ba, sai ya ɗau ya gyare-gyare abin da ya dangana da irin sha'awarsa, shikenan sai ya fito, shikenan wannan za a yi. Shi yasa za ka ga wato kaman wato Bible kala-kala ne. Akwai na Anglican daban yake, na Catholic daban yake, na Orthodox daban yake, kowanne suna da nasu. Amma Alƙur'ani ƙwaya ɗaya ne, ƙwaya ɗaya ne. Alƙur'ani shi kaɗai ne, babu wani wanda ya isa ya canja Alƙur'ani. Mutumin da bai iya nahawu ba, bai taɓa karatun nahawu ba, alaramman da ya haddace Ƙur'ani, in ka canja wasali sai ya ce nan gurin ba haka yake ba. Wannan ya isa mu'jiza ta Alƙur'ani. Saboda haka Alƙur'ani ba zai canji ba, Allah ya alƙawarin ba zai bari a samu wani kuskure a cikinsa ba. Saboda haka Allah ya kare shi, kuma dukkan iliman da ake da su, dukkan su masdarinsu shine Alƙur'ani aka same su. Saboda haka Allah ya kare Ƙur'ani. Allah ba wato ya kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake na kowa, shine manzon kowa, haka na Alƙur'ani na kowa ne. Duk wanda ya bar Alƙur'ani ya kama wani littafi to a baɗili yake. Duk inda kake da manzo Allah ya bayyana ya zo da Qur'ani, to tsiranka ka saki abin da kake kai ka kama Alƙur'ani, ka riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم. نعم. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Shi ila wali, wallahi haƙiƙa mun aiko da rusulan manzanni min qablika a gabanka wanda suka gabace ka, mun aiko su fi shiyal awwalina, a cikin jama'un al-awwalina na farko, mun aiko manzanni a cikin al'ummar da suka gabace ka. Kai kuma kai ne ka zo ƙarshe, kai ne cikamakin su.
وما ياتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Yastahzi'un. Wa ma yatihim min rasulin, wani manzo bai kasance ya zo musu ba sai dai sun zo suna masu izgili, suna masu musu izgili, ka istihza'i qaumika bika, kamar wato izgilin mutanenka da suke maka. To wannan tasliyatun haƙurƙurtawa ne lahu gare shi sallallahu alaihi wasallam. Ana haƙurƙurtar da manzala saboda irin abu, ana bashi labarin irin abubuwan da aka yi wa manzannin da suka gabata. Yanzu kamar annabi Nuhu shekara 950 yana kira. Wani ƙaunin aka ce mutum 50 ne suka bi shi, wani ƙaunin aka ce mutum 80 ne suka bi shi, wani ƙaunin aka ce a iya dai adadin wanda suka shiga wannan jirgi na annabi Nuhu su ne kaɗai musulmi. Sannan kuma sai da ta kai annabi Nuhu kullum sai an sumar da shi.
إنا لله.
Sanyin asuba ya farfaɗo da shi. To ka gani, to haka ya rayu. To kaga manzo Allah yana gaya, Allah yana gaya manzo Allah, to duk fa ga irin abubuwan da suke faruwa. Saboda haka kai haƙuri, haƙurƙurtawa ce ga manzo Allah. Ba wani manzo da Allah ya masa haka in ban da manzo Allah. Manzo Allah shine mai wannan matsayin.
صلى الله عليه وسلم. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Mujrimi kazalika nasluquhu, ai misalin shigawar mu wato wannan sarrafantarwar A cikin zukatan wancanan ka su wa'ancan kafirai, muka shigar da cewa su sarrafantar da manzanninsu. A sarrafantarwa, saboda yara yanzu na wannan zamani ana cewa sarrafantarwa, ya kamata su san me ma'anar sarefa. Sarefa ƙarya kenan. Eh, ƙarya ana faɗar sarefa janibin wato manzo Allah, ba a cewa ƙarya. Eh, sai a ce sarefa. Eh, to ƙarya ake nufi. To an shigar da ita cikin wa'ancan mutanen farko, wa'annan kafiran. Eh, shine ce irin yadda muka shigar da sarrafantawa a cikin zukatan wancan mutanen, to haka nan muka shigar da wato wannan sarrafantawar cikin wato zukatan wa'annan kafiran naka ya Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم. لا يؤمنون به.
Ba za su yi imani da annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
وقد خلت سنة الأولين.
Haƙiƙa sunnan mutanen farko ta shuɗe. Ai ma'ana abin da ake nufi sunna Allah a cikin mutanen farko, na daga azabtar da su saboda sun sarrafantar da manzanninsu, to ta shuɗe. To wa'annan ma na yanzu kamar su ne, su ma wannan sunna ta azabtarwa za ta hau kansu.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون.
Da za mu buɗe ƙofa gare su inda sama daga sama, su zamo suna hawa, wato suna hawa sama, ayas aduna suna hawa zuwa sama, laƙalu.
لقالوا إنما سكرت أبصارنا.
Laƙalu da sai su ce inna ma sukirat absaruna, kaɗai dai an toshe magananmu ne.
بل نحن قوم مسحورون.
Ba dai mutane ne mu wa'anda aka yi mana sihiri. Ayyuhayyalu ilaina zalika, ana riya wancanan ga gare mu, wato ana riya mana abin da muke gani, wato khayali ne, abu ne kawai na riyawa, ba gaskiya ba ne.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
Lin naziri wallahi hali wallahi haƙiƙa, nan kaga Ubangiji ya kawo ƙasami, ya kawo ƙattata haƙiƙi. Kaga wato tabbatar da zance ne. Duk abin da Allah ya faɗa tabbas ne. Amma yana daga cikin wato wai a daɗa ƙara tabbatar da abin da za a faɗa, shine Allah ya ce wallakad wallahi haƙiƙa, mun sanya burjai a sama, mun sanya su kuma mun ƙawace su linnazirina, ga masu wato duba. Wato ya sanya burji guda 12, Ubangiji ya sa burji 12. Akwai himlu, akwai sauru, akwai jauza'u, akwai sardanu, akwai usudu, akwai sumbulatu, akwai mizanu, akwai aqrabu, akwai qausu, akwai jadiyu, akwai dalu, akwai hutu. Wa'annan su ne manazil na alkawakibu sayyara, alkawakibu sab'a as-sayyara, wato su ne masaukai na wato taurari guda bakwai, wato as-sayyara masu wato tafiya suna juyawa. Sai ci to al-mirrikh, mirrikh yana da himlu da aqrabu, guda biyu yake banta da su shi mirrikh. Akwai zuhura wal hasawr wal mizan, ita kuma tana da wannan guda biyu. Akwai utarid wal hul jawza'u was sumbula, akwai qamaru wal husardan, akwai shamsu wal hal usud, akwai mushtari wal hul qausu wal hut, akwai kuma zuhal wal hul jadu jadiyu wad dalu. Wannan su ne manazil, wannan sai an koma gun malaman hisabi. Ubangiji ya ce mun saukar da waɗannan burjai daga sama, kuma mun guda 12, kuma mun ƙawace ta wato saman bil kawakib wato da taurari, linnazirina ga masu kallo. Idan duhu yayi dare ka daga kanka sai ka ga sama duk ta ƙawace, ta ƙawata da taurari suna ta haske, suna ta walƙiya.
وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Wa hafiznaha, mun kiyaye sama bishuhubi wato da taurari daga dukkan wani shaiɗan rajim abin jefewa, ai marjumin abin jefewa. Wato su shaiɗanun suna zuwa sama ne sato ji, sai su hau sama su je su sato abin da suka sato na abubuwan da ake a can sama suka jiyo shi, to shine suke zuwa suke gaya wa bokaye a ƙasa. To da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka rufe wannan, kamar yadda muke faɗa a maulidi, a khasatan maran suna, wato su irin wa'annan wato bokaye, wato duk sun ba da labarin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun ba da labarin zuwansa saboda su aljanun da suke sato musu ji daga sama Sun je ba su sato jin ba, da ƙyar suka kai ba ƙona su ba. Eh, saboda haka akwai wato wannan Luzan, wannan wato wata, akwai wata boka a Madina, akwai mai zuwa mata wani aljini Luzan. Eh, ai in ya zo yana shigowa wajen ta ya bata labarin sama, idan kuma an yi wani abu an zo mata da fatawa, to shi take gayawa. Idan ya hau sama sai ya samo bayanai akan wannan abin da aka zo mata da shi, sai ta gaya wa mutane, kuma abin sai ya tashi daidai. To in ya zo shigowa yake su zauna su yi magana ya warware mata abubuwa. To shi ne wata rana da ya zo, ya yi kwanaki bai zo ba, wata rana da ya zo sai ya tsaya ta taga ya leƙo. Sai ta ce, haba, ba za ka shigo ba? Sai ya ce, a ai ba zan shigo ba. Ta ce, me isa? Ya ce, ai ni yanzu ma zuwa ne mai sallama, da yau ba za ki ƙara gani na ba. Ta ce, me isa? Ta ce, baki ya ce, me ya ce? Ta ce masa, me isa? Sai ya ce mata, baki san an aiko annabin ƙarshen zamani ba? Baki san an aiko annabi Muhammadu ba? Sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda haka duk sama an sa mata tsaro, ba mu isa mu keta sama yanzu mu je mu nemo labari ba. Duk wani wanda ya yi sama don nemo labari, to ku tauraro ya ƙona shi. To daga nan bai sake hawa sama ba. To irin waɗannan da yawa bokaye sun ba da labari ta hanyar aljanu su cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Saboda daga zuwan manzo Allah sai aka sa duk aka tare sama, ba wanda ya je ya ɗauko labari daga sama, ba wani aljanni da ya je ya kawo musu labari, sai tauraro ya ƙona shi ko ya huda shi ko ya ɓata masa hankali idan dai zai ɓata rayuwarsa.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Illa bi ma'ana lakin manistar sam'a, wanda ya je wato ya sato, wato wanda ya saci ji, ai haɗahu ya fyauce shi, to fa atba'ahu shahabu, sai wato tauraro ya biyo shi mubinin mabayyani, ai kaukabun tauraro yudi'u da yake haskawa, ai ya hariquhu ya ƙona shi, au ya suqubu ko ya huda shi, au ya khabilhu ko kuma ya ɓata masa hankali. Eh, shi yasa suka tsorata, hallaka ce dai zuwa sama daga bayyanan manzo Allah ba su iya zuwa ba.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
Mawzun. Wal arda madadnaha, ƙasa kuma mun shimfiɗa ta, wa alqaina fiha rawasiya, mun jefa duwar watsi fiha a cikin ta, ai jibalan duwar watsi sawabita tabbatattu, li Allah ta taharraku, dan kan ƙasar ta zama tana yin motsi bi ahliha da ahalin ƙasar, wato kamar turaku aka yi wa ƙasar da wayannan duwatsun. Wa ambatna fiha, mun tsira fiha a cikin ƙasar min kulli shay'in, daga dukkan wani abu, wato mawzunun abun wato aunawa, ai ma'lumin abin sani, muƙaddarin abin gwargwajewa, duk abin da zai fito mun gwargwaje shi. Eh, mun san gwargwadonsa, mun san amfaninsa, mun san yawansa, mun san komai daga gare shi.
وجعلنا لكم فيها معايش.
Mun sanya muku wato abubuwan rayuwa fiha a cikin wato ƙasar, domin mun sanya abin da duk za ku ci ku rayu daga ƙasa zai fito. Eh, ma'aish bilya'i da ya min simar daga 'ya'yan itatuwa wal hububa da ƙwayoyuka, ga 'ya'yan itatuwa nan ga su nan, su inabi, su dabbi, zaitun, su duk ga su nan dai, da kuma ƙwayoyuka kamar irin su shinkafa, ga su nan kala kala. Eh, duk Allah ya tsirar da shi saboda mutane su ci su rayu.
ومن لستم له برازقين.
Da kuma mun ba ku kuma wa'anda ba ku ne za ku arzuta su ba. Mun sanya muku wato mun hore muku wa'anda ku ba ku ne wa'anda za ku arzuta su ba, Allah ne zai arzuta su. Eh, ai min al-abidi daga bayi wa dawabi da dabbobi, wala an'am da dabbobin ni'ima, fa inna ma yarzuquhumullahu, kadai dai wa'annan da Allah ne yake arzuta su. To kai ma Allah ne yake arzuta ka, ba wani zaka kowa kai wa abu, to ai arzikin naka ba naka ba, na Allah ne.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه.
Wa in min shay'in, babu wani abu, min ɗin nan za'ida ce, in kuma ma'ana in ma'ana in ma ce, babu wani abu sai dai taskarsa tana wajen mu, ai mabuɗan wato taskokin sai mu ne za mu buɗe, ko meye mu za mu buɗe shi, ba wanda zai buɗe ba.
وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Bi qadarin ma'lum, ba abin da za mu saukar da shi sai da gwargwado abin sani, gwargwadon dai abin da zai gyara al'umma.
Haka za mu saukar da shi, ba za mu saukar da abin da zai cutar da su ba.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه.
Wa arsalna riyaha, mun aiko da wato arriyaha iskoki, lawaqiha masu kada kilili, ai talqahu sahaba, tana kada kilili a girgije, fayamtalu, sai girgijen ya cika ma'an da ruwa. To fa anzalna minas sama'i ma'a, sai mu saukar da ruwa minas sama'i daga wannan girgijen, ai matsaran ruwa, fa asqainakum, sai mu shayar da ku wannan ruwan.
وما أنتم له بخازنين.
Bi khazini, to fa ba fa ku ne kuka taskace wannan ruwan ba. Eh, ai lasat khaza'inuhu bi aydikum, taskokin wannan ruwan ba suna hannunku ba, ku ne ba, yana wajen Ubangiji.
وإنا لنحن نحيي ونميت.
Mu dai wallahi mu ne muke rayawa kuma mu ne muke matarwa.
ونحن الوارثون.
Ba su mu ne kuma masu gajewa, mu ne masu wanzuwa, kowa zai kare sai mu. Eh, kaji matsayi na Ubangiji kenan. Eh, duk kowa zai kare sai mu, albaquna, mu ne kadai wato wanzazzu, za mu gaje dukkanin halitta baki ɗaya, kowa ya tafi ya bar mu.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Minal mustaakhirin, wallahi haƙiƙa mun san wanda suka gabata minkum daga cikin ku. Ai man taqaddama, wanda ya gabata, waɗanda suka gabata min al-khalqi daga halitta. Duk mun san su min ladun Adam, tun daga annabi Adam. Wala qad alimna al-mustaakhirin, kuma wallahi haƙiƙa mun san wanda suka yi jinkiri ma ba su zo ba. Ai al-mutaakhirina, wanda suka yi jinkiri ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar kiyama. Abinda aka yi tun daga halitta, kai tun kan halitta annabi Adam ma yana cikin ilimin Ubangiji. To tun daga wannan lokacin har a gaje duniya abin da ba a yi shi ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala shine yana ga iliminsa, shi ya san shi.
وإن ربك هو يحشرهم.
قال الإمام الواحدي قال الإمام الواحدي في أسباب النزول
Na'am. Al-imam al-wahidi ya ce a cikin asbabun nuzul na wannan aya,
عن ابن عباس رضي الله عنهما
an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su.
قال: كانت تصلي خلف النبي عليه الصلاة والسلام امرأة حسناء.
Kala ya ce na'am. To wata mata kyakkyawa ta zama tana sallah wato a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
في آخر النساء.
Eh?
في آخر النساء.
A ƙarshen wato mata, a tana can bayan mata.
فكان بعضهم يتقدم في الصف الأول ليراها.
Wato wasu daga cikinsu su kuma suna gabata a sahun farko don su ganta.
وكان بعضهم في الصف المؤخر.
Wato wasu kuma sun zama a cikin sahu wato na can ƙarshe.
إذا ركع
Idan mutum ya ruku'u,
نظر من تحت إبطه
wato sai ya duba, wato sai ya kalle ta daga wato sai ya duba daga ƙarshen wato cikinsa, da ƙarshen wato cibiyarsa.
فنزلت.
Sai wannan aya ta sauka.
قيل: كانت النساء يخرجن إلى الجماعة
Kila aka ce wato mata sun zama suna fita zuwa ga sallar jama'a,
فيقفن خلف الرجال.
sai su zauna a bayan maza.
وربما كان من الرجال
Da yawa dai za a samu daga cikin maza
من في قلبه ريبة
wato akwai kokonto a cikin wanda za a samu kokonto a cikin zuciyarsa, a cikin su za a samu wayansu haka.
يتأخر إلى آخر صف الرجال.
To sai ya tsaya, wato sai ya tsaya a ƙarshen sahun mazaje.
ومن النساء من في قلبها ريبة تتقدم
Akwai wato a cikin kuma wanda za a samu raibo a cikin wato zuciyarta, ita kuma sai ta zo sahun farko, kaga ita a sahun farko a gaba kenan, shi kuma a sahun ƙarshe kaga a baya kenan.
لتقرب من الرجال.
Dan ta kusa mina rijal daga maza.
فنزلت.
Sai wannan aya ta sauka.
وفي الحديث: خير صفوف الرجال أولها
Ya zo a cikin hadisi, mafi alkhairin wato sahun maza shine sahun farko, mafi sharrin wato sahu shine sahun ƙarshe.
وشرها آخرها، وخير صفوف النساء آخرها
Wato mafi alkhairin wato sahun mata shine na ƙarshe, wa mafi sharrin ta shine sahun farko.
وشرها أولها. قال في فتح القريب:
Ya faɗa a cikin Fathul Qarib,
هذا ليس على عمومه،
wannan bai zama a bisa umumin magana ba, wato a bisa umumi ba kenan.
بل محمول على ما إذا اختلطن بالرجال.
Wato wannan za a ɗauke shi ma a yayin wato da suka cuɗanyi da maza.
إذا صلينا مميزات
Idan wato mata suka yi sallah wato a keɓance ba tare cikin maza ba, to sun zama kamar maza.
لا مع الرجال فهن كالرجال. ومن صلى منهن في جانب بعيد عن الرجال
Wanda ya sallah daga cikin mata a wato janibi manisanci gabaran maza,
فأول صفوفهن خير
wato to wa'annan to sahunsu na farko ya fi alkhairi saboda gushewar wannan illa.
لزوال العلة. والمراد
Abin da ake nufi da mafi sharrin sahu sahu a cikin maza da mata,
للرجال والنساء كونها أقل ثوابا
to mafi dan kasancewar ta akalla sawaba mafi kai ce mafi ƙarancin sakamako lada da kuma wato falala,
وفضلا وأبعدها عن مطلوب الشرع.
wato da mafi nisa daga abin da shari'a take nema.
وخيرها بعكسه.
Mafi alkhairinta shine sun koyan wannan.
وإنما فضل آخر صفوف النساء الحاضرات
Wato kaɗai dai an fifita wato sahun ƙarshe na matan da suka halarci wurin sallah tare da maza saboda nisantar su gaburan wato cuɗanyar maza eh da ganinsu
مع الرجال لبعدهن عن مخالطة الرجال ورؤيتهن ورؤيتهن وتعلق القلب بهن
da kuma rataye zuciya bihinna da su
عند رؤية حركاتهن
yayin ganin harkokinsu da jin da sauraron zancensu da jin zancensu da makamancin wannan.
وسماع كلامهن ونحو ذلك.
Alhamdulillah, ya kyau. To mu je.
وإن ربك هو يحشرهم.
Wa inna rabbaka, ga dai Ubangijinka shine wanda zai taro dukkan halitta.
إنه حكيم عليم.
Hakimun alim, shi Ubangiji wato mai hikima ne cikin aikinsa, masani ne da halittarsa.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Salin min hama'in masnu, wallahi hakika mun halicci mutum. Eh, mun halicci mutum shine Annabi Adamu. Min salsalin, daga laka, ai dinin laka ya bi sun wato ya busasshe. Yusma'u lahu salsalatun, ana jin ƙara lahu gare shi, ai sautun sauti, idza nuqira, idan aka kwankwasa shi. To mun halicce shi min hama'in, daga wato laka baka, wato masnunin abin jirkita, wato jirkitacciya.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Samu waljan, haka nan aljanu, aljanu shine abal jinni, uban aljanu, wa huwa iblis, shine iblis, shi kuma mun halicce shi min qablu, tun kafin mu halicci annabi Adam. Mun halicce shi kan halicci annabi Adam daga wuta as-samum, wacce yake wuta as-samum ita ce wadda take shiga kafofin gashi. Hiya narun, wato as-samum ita wuta ce wadda la dukhana laha, babu wato hayaki gare ba ta da hayaki. Tattaki wato tamfuzu, wato tana zarcewa fil masami, cikin wato kafofin gashi. Eh, yanzu ko da gawayi aka kunna zaka ga wata wuta hakore take yi, hakore zaka ga tana yi ba hayaki, wuta ce zaka ga kore. Wannan ita ce wato wuta ta azaba sosai, ta fi wannan mai jazir din wato raɗaɗi.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Salsalin min hama'in masnun. Ka ambata ko kuma ka tuna isqalar rabbuka, yayin da ubangijin ke faɗa lil mala'ikati, ga mala'iku, ya ce musu ni dai wato halikun mahalicci ne, zan halicci bashara, mutum, min salsali, daga wato laka, zan halicce shi daga wato laka busasshiya wadda ake jin ƙararta, wato min hama'in, daga wato yumɓu wanda yake aswad, baƙi, masnunin abin jirkitawa, jirkitacce.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Jidin. To shikenan, fa iza sawaituhu, idan na cika halittarsa na kuma busa masa wato daga ruhina, ai na gudanar da ruhina a cikinsa, sai ya zama hanyar rayayye. Wa idafatu ruhi, wato wa idafatu ruhi, raba ruhin nan ilaihi, zuwa ga Allah, tashrifan, girmamawa ne li Adam, ga annabi Adam. To idan na sa masa rai kuma na hura masa rai, eh, to faqa'u, wato ku haɗi, sajidi da kuna masu sajada gare shi, sujuda tahiyyatin, ita wato sajada ta gaisuwa, bil inhina, da sunkuyawa.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Sai mala'iku dukkansu wato suka yi sajada ta gaisuwa ga annabi Adam, kulluhum takidi, ajma'una ma takidi.
إلا إبليس أبي أن يكون مع الساجدين.
Sajidin, sai dai Iblis kawai shine uban aljanu, ya zama yana tsakanin mala'iku, shikenan shine ya hannu ya ƙi an ya ƙone ya kasance tare da masu yin wato wannan sajada ta gaisuwa ga annabi Adam.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
Din sai Allah ta'ala ya ce shi, ya kai Iblis, me yake gare ka, me ya hana ka, eh, me ya hana ka ka kasance tare da wanda suka yi sajada nan ta gaisuwa? Me yasa kai baka shiga cikin su kai ma kai wannan sajada ta gaisuwa ba?
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Amma in masnun kala sai Iblis ya ce lam akul li asjuda li basharin, ni dai bazan sajada li basharin ga mutum ba, ai la yan bagi, bai kamata ba li gare ni an asjuda ne sajada li basharin ga wato mutum, halaktahu da ka halicce shi min salsalin daga laka, min hamayin daga yumbu, masnunin abin jinkirta, abin jirkitawa, mutagayyir wato wanda yake ya jirkita.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Laka raje sai Allah ya ce fita min ha daga aljanna. Wani ƙauna aka ce fita wato daga sammai, ka fita daga aljanna ko kuma ka fita daga sammai, kai ka zama abun korewa.
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Yau Allah anata la'ana la'anta da tsinuwa ta tabbata gare ka har zuwa ranar sakamako.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Yau asu ƙara sai ce ya Ubangiji fa anzirni, ka saurara har zuwa ranar da za a tashi mutane, za a yi tashin alkiyama.
قال فإنك من المنظرين.
Mun zare sai Ubangiji ce kai dai kana daga cikin waɗanda za a saurarawa.
إلى يوم الوقت المعلوم.
Har zuwa wakaci ma'lumin abin sani, shine wakacin busa ta farko wanda in an yi ta kowa zai mutu, to za a bakka ka kai wannan lokacin, amma wannan ya zo in fa aka yi busa to wannan magana ta ƙare, kai ma za ka mutu.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Sai shi ya ubakala sai ya ce ƙara sai ya ce rabbi ya Ubangiji bima agwaitani, ai saboda wato ɓatawar da kai mun, to shikenan ni ma la uzayyinanna lahum fil ard, wallahi zan ƙawace musu abubuwa fil ard, zan ƙawace musu alma'asi sabanka, duk abin da yake na sabanka ne ya Ubangiji zan ƙawatar musu, in zayyane musu shi, in ƙawace musu shi wato fil ard a bayan ƙasa, kuma zan halakar da su baki ɗaya.
قال رب إلا عبادك منهم المخلصين.
Sai dai bayinka minhum daga cikinsu almukhlasina masu wato ihlasi wanda suke tsarkake ibada, ai almu'minina su ne mu'minai.
قال هذا صراط علي مستقيم.
Sai Allah ta'ala ya ce wannan shine tafarki na wato madaidaici, wa huwa mai
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
min al-ghawi. Ya ce hakika dai bayina su ne mu'minai, to ba ka da wani iko, ba ka da wani ƙarfi alaihim a kansu, sai dai kawai wanda ya bi ka daga cikin batattu su ne kafirai.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Ajma'in to jahannama ita ce ma alƙawartar su ajma'ina baki ɗaya, ai manitta ba ka wanda ya bi ka ma aka tare da kai duk jahannama za ku tafi.
لها سبعة أبواب.
Abuwa tana da wato ƙofofi guda bakwai, ma'ana rufe-rufe azbab, wato jahannama tana da rufi guda bakwai.
لكل باب منهم جزء مقسوم.
Juz'un maqsum kowane rufi wato minhum wato akwai wato juz'i maqsumun abin rabawa, ma'ana akwai nasibi abin wato kasawa minhum daga cikin su wanda za a sa su a wannan ɓangare.
إن المتقين في جنات وعيون.
Hakika dai wato masu tsoron Allah sun tabbata cikin wato basati na gonaki wa uyunun da marmaro maramarai tajri fiha, wato marmaron yake gudana fiha a cikin wato wannan gonakin, wayu qalu lahum za a ce musu
ادخلوها بسلام آمنين.
ni ku shige ta bisalamin da aminci, ai salimina, ku shige ta kuna amintattu min kulli makofin daga dukkan wani abin tsoro, ko kuma a'a ku shige ta ma'a salamin tare da aminci, ai sallimu ku sallama, wa dkhulu ku shiga aminina kuna amintattu min kulli faza'in daga dukkan wata firgita.
ونزعنا ما في صدورهم من غل.
Yal wanda za ana mun cire ma fi sudurihim abin da yake wato cikin wato zukatansu min gillin na daga haƙo, mun cire ma'ana mun cizge, natsu shine wato a cire a tsige abu, wato ma'ana ba za a bar komai ba na in ka shiga aljanna babu wani abin da zai saura. Ka san in an ce an cire abu ta yi abun in an cire shi akwai ɗan sauransa a ƙasa, amma in an ce an tsige shi to kaga an tsige har can ƙarƙashi aka tsigo shi babu wani abin da yake ƙasa, to ba wanda zai shiga da ɗan sauran wani abu na gilli ko na wani abin da bai hasada ko na wani abin da bai dace ba ya shiga aljanna, sai an raba shi da shi.
إخوانا على سرر متقابلين.
Suna ƴan uwa hali suna alhali suna ƴan uwa, eh Ala sururu, su kuma suna bisa gadaje mutaqabili, suna masu fuskantar juna. Shi ma halin hali ne aizan dada, ai la yanzuru ba'dhum ila qafa ba'd, shashin su ba zai kallo zuwa kiyar shashi ba, lidawaranil asrat, saboda kewayawa gadajen nasu bihim da su. Wato kowa yana kallon kowa, ba wani wanda yake bayan wani, balle a ce kai kiyar wannan, kai kana kallon kiyar wannan, a'a, duk kowa yana kallon kowa, sun haɗa fuska.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Wato wata wahala ba za ta shafe su biya a cikinta, su kuma ba su zama ababen fitarwa ba min har daga aljanna abadan, har abada. Allah wa ja'alna minhu.
آمين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ba wa bayina labari, ni fa ni ne mai gafara lil mu'mini, daga mu'mine, kuma mai jin kai bihim da su.
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Ko azabata wato lil usati ga masu sabo shine azaba al-alim, ay al-mulam, abun sawa radadi.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم.
Ka ba su labari ga bakin Annabi Ibrahim, hum mala'ikatu, su mala'iku ne, isna ashar, guda 12, aw ashar, ko kuma guda 10, ko kuma guda uku, ko ma gwai guda nawa ne. Minhum Jibril, akwai mala'ika Jibril a cikin su. Mala'ika Jibril da in 12 ne, to akwai mala'ika Jibrilu 11 kuma wasu daga ciki. In 10 ne, to mala'ika Jibrilu da mutum da mala'iku tara. In kuma uku ne, mala'ika Jibrilu ne da kuma mala'iku wasu guda biyu. Ala ayyi halin ne, minhum Jibrilu, mala'ika Jibrilu yana cikin su.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما.
Yayin da suka shiga ga Annabi Ibrahim sai suka ce salama, aminci. Ai hazal laf, suka faɗi wannan lafazi.
قال إنا منكم وجلون.
Sai Annabi Ibrahim ya ce su lamma arada alaihim al-aklu, yayin da ya gabatar musu da abinci, falam ya'kulu, sai suka ki cin abincin. Eh, sai ce inna munkum wajiluna, mu dai masu tsoro ne daga gare ku, mu dai ku dai muna tsoron ku. Eh, tunda sun wato shi wato mai karimi in ya ba da abu sai a ci, in kuma ya ga ya ba da abu ba a ci ba sai ya damu. Shine da ya ga ya ba su abinci sun ki ci, to shikenan sai ya ce to fa mu fa mun tsorata da ku. Eh, me lamarin ku?
قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
Bi gulamin alim. Kalu, sai suka ce shi kakka ji tsoro, mu dai manzannin Ubangijinka ne. Eh, kuma mu ne maka albishir da gulamin yaro alimin, ai ma'abucin ilimi, kasirin mai yawa. Ko Ishaqu, shine Ishaqu, kama zukir, kamar yadda aka faɗa fi Hudun, a cikin suratu Hudu.
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟
Kibaru fa bima tubashirun. Qala, sai ce kun mun albishir bil waladi da ɗa, bayan wato ga girma ya shafe ni, ai wato ba ai ma masihi iya tare da shafan wato tsufan gare ni, to da wani abu kuma za ku yi min albishir? Wannan istifhami ne na ban mamaki, wato saboda yayi mamaki a bisa waɗannan shekarun nasa a ce an masa albishir wai zai samu ɗa. Sai suka ce me?
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين.
Sai suka ce mun maka albishir bil haqqi, da gaskiya, kakka zamo kana daga cikin masu ɗeba ƙauna.
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Illa dhallu. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce wa man yaqnatu, ai la yaqnatu, ba wanda zai ɗeba ƙauna min rahmati rabbihi, daga rahma ubangijinsa, illa dhallu, sai dai batattu, su ne kafirai.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Yuhal mursalun. Sai ya ce da su to meye sha'aninku ya ku wa'annan manzanni?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Ila qaumin mujrimi. Sai suka ce mu dai an aiko mu ne zuwa ga mutane wanda suke mujrimai, su ne kafirai. Ayoyi qaumu Lut, su ne mutanen Annabi Lut, mun an aiko mu ne li ihlakihim, saboda mu je mu halakar da su.
إلا آل لوط.
To sai dai ahalin Annabi Lutu.
إنا لمنجوهم أجمعين.
Ajma'in, mu kuma za mu tserar da su ajma'ina baki ɗaya, li imanihim, saboda imanin su, masu imani sun imani.
إلا امرأته.
Sai dai matarsa kaɗai.
قدرنا إنها لمن الغابرين.
Lamina al-ghabiri, mun gwargwaje innaha, haƙiƙa dai cewa ita tana daga cikin wato masu wanzuwa a cikin azaba, likufriha, saboda kafircinta.
فلما جاء آل لوط المرسلون.
Mursalun, yayin da wato manzannin nan suka zo wa wato suka zo wal maja ala lutul mursaluna, yayin da manzanni suka zo wato Annabi Lutu da shi da iyalinsa.
قال إنكم قوم منكرون.
Sai ya ce da su, kai ku dai mutane ne munkaru na ababan ki, la a'rifukum, ni dai ban san ku ba.
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Fihi yamtarun. Qalu, mala'ikun sai suka ce da annabi Lut, bari dai mun zo maka da abin da mutanen ka suka zama suna kokonto a cikin sa, wal azabu shine azabi, azaba.
وأتيناك بالحق.
Mun zo maka bil haqqi, da gaskiya.
وإنا لصادقون.
Mu dai wallahi masu gaskiya ne fi kaulina, cikin abin da muka faɗa.
فاسر بأهلك بقطع من الليل.
Ka tafi, wato ka tafiyar da ahalinka, ka sa iyalinka ma'ana su tafi a yanki minan lailin, daga dare. Eh, din an ce asiri duk tafiyar dare ita ce ake sa ta da wato Isra'i. Yasa ma tafiyar manzala ta dare ce aka ce mata Isra'i. Eh, shine ake cewa as-sairu, ma'ana as-sairu az-zihabu laylan. To ka tafiyar da ahalinka a yankin dare. Wata bi
واتبع أدبارهم.
Ka bi bayan su, ai imshi, ka tafi halfahun bayan su.
ولا يلتفت منكم أحد.
Wala kan ɗayan ku ya juya, li Allah ya ra azima ma yanzu bihim, dan kai ya ga wato girman abin da zai sauka ga wato su wayannan mutane na azaba. Da sai wato kan wanda ya juya, saboda duk wanda ya juya zai ga wato azabar da za ta sauka, to sai kan tausayi ya kama shi. Idan ko tausayi ya kama shi, to shi ma sai a shigar da shi cikin su.
وامضوا حيث تومرون.
Ku shuɗe ku tafi inda aka umarce ku, ho Sham, shine birnin Sham.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Maqtu'un musbihi. Wa qadaina, ai mun yi wahayi ilaihi, zuwa ga wato annabi Lut, mun masa wahayi, muka ce mun masa wahayin zalikal amra, wancanan kalamari, wa huwa shine anna dabir haula'i, cewa ƙarshen wato wayannan mutane wato maqtu'un musbihina, za a yanke shi a kwanukan asuba, lokacin asuba, ayyatin isti'saluhum, tumbike su zai cika fi sabahi, da asuba.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Ahlul Madinati sai wato ahal mutanen garin, ita ce madinatu Shazum, Sazum kai, ya birnin Sazum, sai suka su ne mutanen annabi Lutu, sai suka zo gidan annabi Lutu lamma ukhbiru, yayin da aka ba su labari annabi baiti Lutu murudan, cewa akwai samari a wato gidan annabi Lutu hisanin kyawawa, wato aka ba su labari cewa annabi Lutu yayi baki samari kyawawa a gidansa. To sai suka taho suna tururuwa, ba su san ko nan samari mala'iku ne ba. Sai suka zo yastabshiruna, suna wato farin ciki, ai dama'an, dan wato kwaɗayi, fi fi'il fahishati, saboda aikata alfasha, bihim, da su.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
Fala tafdahu. Sai annabi Lut ya ce da su, wayannan fa baki na ne, kar ku kunyata ni, kar ku kunyata ni. Ya tai musu faɗa.
واتقوا الله ولا تخزون.
Ya ce ku ji tsoron Allah, kar ku kunyata ni, bi kasdikum iyahun, da nufin ku gare su, bi fi'il fahishati, da aikata wannan alfasha, bihim, da su.
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Anil alamin. Sai wato mutanen nasu suka sha, kai Ludu, kai Ludu, ba mu hana ka ga wato yin wato ga mutane ba baki, kai baki irin wa'annan, ba mun hana ka kaka kuma ɗebo baki ka kawo mana cikin garin nan ba.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Kuntum fa'ili. Qala, sai annabi Lut ya ce da su, ga ƴaƴana mata, in dai kun zama fa'ili ne, kuna masu biyan buƙatar ku ne ta sha'awa, kuna nufin ma turiduna, abin da kuke nufi, min qada'i sha'awati, daga biyan wato sha'awar ku, to ga ƴaƴana mata, fata zawwaju hunna, ku aure su. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
sakaratihim ya amahu. Na rantse da rayuwarka ya Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Eh, hidabun zance ne lin nabi, ga annabi sallallahu alaihi, ai wa hayatika, wa hayatika ya Rasulullah, na rantse da rayuwarka. Allah ne fa yake rantsuwa da rayuwar manzo Allah, kaga dungurungum kenan. Eh, innahum, su dai sun tabbata cikin magagin su, ya to cikin wato mayansu, ya amhuna, suna wato kai suna kai kawo, wato suna ɗimuwa a cikin wato mayansu.
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Sai wato tsawa ta kama su, ai sai hatu Jibril, tsawon mala'ika Jibril ta kama su, musbihina, wato mushrikina, ai wato waqtu shuruqi shamsi, lokacin bullowar rana.
وجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Laha hijaratan min sijjil. Sai muka sanya na saman su, wato wa'annan alƙaryun ne guda huɗu, Sai Ubangiji sai muka sanya na sama a cikin alƙaryun, sai muka sanya ya zamo safila a ƙasanta. Eh, bi an rafa aha Jibril, inda malaika Jibril ya daga garuruwan ila sama zuwa ga sama, wa asqadaha, sai jefo garuruwan makalubatan a jirkitawa, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, eh, ila al zuwa ƙasa. To shikenan bayan ba wannan ba da wannan ko ba, wato kisfewa kenan, an kisfe su. To sai kuma aka yi musu matsarin, shi ne cewa amtarna alaihim hijaratan min sijil, sai kuma muka yi matsarin wato tsakon kwani daga sijil. Sai sijil ɗinin laka ce, wato ɗinin laka ce dubiha da aka dafa ta bin nari da wuta.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Lil mutawassimi, haƙiƙa dai aya ta tabbata cikin wannan abun ambato, wato ayoyi, wato dalilai a bisa kaɗaitakar Allah tabaraka ta'ala sun tabbata cikin wancananka abun ambato lil mutawassimi, daga masu yin izina.
وإنها لبسبيل مقيم.
Wa innaha, ay alqaryun mutanen Annabi Ludu, wallahi tana nan a bisa wato hanyoyi muqimin, tabbatacciya ce wa'annan hanyoyin, wato ɗariƙi quraishin, tana wajen hanyar qurayshawa ila Sham, zuwa ga Sham. Ma'ana qurayshawa hanyar su in suka fito za su tafi rilatu shita'i wa saifi, to za su fice ta irin wannan alƙaryun. Wannan duk ana yi wato kafiran zamanin manzala ake wa wa'azi cewa su yi hattara fa, eh, su lura da irin abin da aka yi wanda ya huce. Suna rihilatu shita'i wa sayf a wajen tafiyan nan tasu zuwa Sham, suna hucewa ta wa'annan garurruka, za su huce ta garin mutanen Annabi Ludu, ta garin mutanen Annabi Salu, ta garin annabi mutanen wato annabi, duk dai annabawan nan gaba ɗaya, kuma za su ga alamar garin, domin Allah bai rusa garin, bai rusa ma gidajen ba. Eh, za su ga asar, alamomin gari, a gaya musu wannan fa garin mutanen Annabi Lutu ne, ga abin da Allah ya musu, wannan garin mutanen Annabi Salihu ne, ga abin da Allah ya musu, duk kuna gani. Shine Ubangiji yake cewa inna ha labisa bilin ko Muqim, wato suna kan wannan wato tafarki.
إيه، مقيم.
Eh, wato inna isu alqaryun na mutanen Annabi Lutu suna kan hanyar, wato hanya wacce yake wannan hanyar ita ce hanyar da Qurayshawa suke tafiya zuwa ga Sham. Lantan daris bata shafe ba, ma'ana ba za a ce wato ta zama fili ba, a har yanzu akwai alamar gidajen mutanen wayannan da aka halakar. Eh, to afala ta atabiruna bihim, shin ba za su yi izina bihim da su?
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Mu'mini, inna fi zalika, wallahi haqiqa akwai aya, akwai izina, fi zalika cikin wancan nan kafin ambato, lil mu'minina, ga mu'minai.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Wa in mukhaffafa ce, annahu lamarin da sha'anin kana ashabul aikati, ma abuta sarƙaƙiya sun kasance, wato hiya gidatun aikati, ita sarƙaƙiya ce, hiya gidatu shajarin, ita sarƙaƙiyar itatuwa ce, bi qurbi Madiyana, a kusa da Madiyana. Su kuma waɗannan ashabul aikati su ne qaumu Shu'aibi, mutanen Annabi Shu'aibi kenan. Wallahi Ubangiji yake cewa haƙiƙa dai waɗannan sun zama masu zalunta kansu bi takzibihim Shu'aiban, saboda sun sarrafantar da Annabi Shu'aibu.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Mubin, sai muka yi musu uquba, muka kama su, eh, bi an ahlaknahum, muka halakar da su bi shiddatil har, da tsananin zafi. Su kuma zafi aka saukan musu mai tsanani ya halakar da su. Eh, wa innahuma haqiqa dai su mutanen Annabi Ludu wal aikati da mutanen wato ashabul aikati, mutanen Annabi Shu'aib nan, labi imami, wallahi sun tabbata suna kan hanya mubinin, ai wadin hanya mabayyaniya. Kuna ganin garurrukan su, ana ce musu nan garin mutanen annabi wani, manzo wani ne da har aka halakar. In kuka yi gaba ku samu wani gari a ce wannan su ne mutanen kaza, duk kuna gani. Eh, afala ta atabiruna bihim, yanzu ku ahalin Makkata ba za ku yi izina da wa'annan ba, wa'anda aka halakar, balle ku imani.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Eh, wallahi haƙiƙa ma abuta hijiru sun sarrafantar da manzanni. Hijiru ɗin nan wadun wadi ne bainal Madinati wa Sham, tsakanin Madina da Sham. Wahum Samud, su ne Samudawa, sun sarrafantar da almursalin manzanni bi takzibihim salihan, saboda sarrafantar wasu Annabi Salihu. Li'anna takziba ba li'anna takziba menene gaba? Eh, to li'annahu, saboda cewa shi wato sarrafantar wannan da suka yi, to takzibu Sarrafantarwa ne libaqin rusuli, da sauran duk manzanni. Lishtirakihim, saboda tarayyar su fil maji'i, cikin zuwa bit tauhidi, da tauhidi. Idan ka sarrafantar da manzo ɗaya, kamar ka sarrafantar da duk manzannin da Allah ya aiko ne, saboda manzannin nan baki ɗaya da tauhidi suka zo. Saboda haka kowane manzo kafin ya bayyana abin da ya zo da shi na abin da ya shafi lokacinsa da jama'arsa, to tauhidi ne farko, kaɗai ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kamar kaga Annabi Shu'aibu da ya zo, ai magana a lokacin ana rigiman ma'auni ne ko? Ma'auni. Amma sai da aka gabatar da tauhidi, sannan kuma ya gabatar da cewa a ji tsoron Allah, a kaɗaita Allah, ka aibatu gumaka, sannan a tsaye da ma'auni. Amma Annabi Musa da ya zo, kaga shi kuma lokacin da ya zo an aiko shi ne saboda wato bautar da Kibɗawa suke wato bani Isra'ila, an aiko shi gurin Fir'auna. Amma kafin ai wannan sai da ya tabbatar da wahadaniyar Ubangiji, da cewa Ubangiji ɗaya ne a bauta wa Allah. Sannan to duk manzannin nan haka sai kowa sai ya gabatar da wato kira wajen bautar Ubangiji.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Mun ba su ayatuna, ayoyinmu, wato mun ba su ayatuna, ayoyinmu, fil naqata, a cikin taguwa. Fakanu, sai suka zama masu kau da kai, an haga buran da la yatafakkaruna, ba sa tunani, fiha, a cikin ta.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Amma dai wayannan masu wannan kulle-kullen nan ba su tsoron Allah. Ana karatun Qur'ani, ana tafsiri, zo kusa da masu tafsiri su kunna waƙa, su ba sa tsoron Allah ne?
A samu ɗan unguwa fitinanne irin su.
Amma muna karatu a nan unguwar Zangon Bare Bari. Ko tashi da yi?
A ai sun tsaya. Amma da can shaidan fa ake kuma su turo su.
Gaskiya ne. Amma in dai ba za a daina ba sai mu tashi.
A za su an tafi a musu magana. Ai da yawa mutane sun tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kunna.
Na'am. Gane da muka tsaya? Kuma wa laqad kazzaba ashabul Hijr al mursalin.
A wa atina ayati.
To shi kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Mun ba su ayoyinmu a cikin wato taguwan nan, fakanu sai suka zama masu kau da kai a na gaburanta. Ai la ya tafakkaru na ba sa tunani fiya a cikin ta.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Sun zama suna sassaƙar biyutan gidaje min aljibal daga duwatsu, aminina suna amintattu.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Sai tsawa ta kama su musbihina a kwanakin asuba, ai waqta sabahi lokacin asuba.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Abinda suka zama suna tsururi bai wadatar da bai ije anhum gaba, bai ije musu azaba ba, bai ije azaba anhum gabaran su ba, ai min bina'il husun da ginin wato da gina wannan biranen, wa jam'il amwal da tara dukiya.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق.
Illa bil haqq, mu halicci sammai da ƙasai ba da abin da yake tsakanin su sai da gaskiya.
وإن الساعة لآتية.
Latiya haƙiƙa da sa alƙiyama mai zuwa ce, la mahalata babu kokonto. Fa yujaza kullu ahadin, za a saka kowane ɗaya bi amalihi da aikinsa.
فاصفه الصفح الجميل.
Jami fasfai kai rangwame ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
الله عليه وسلم.
Ka kau da kai kai rangwame ga mutanenka asafa, kau da kai aljamila wato kyakkyawa, ai a arid ka kau da kai anhum gaburan su, iradan kau da kai wanda la jaza bihi, babu wato gajan haƙuri a cikin sa, ba gajan haƙuri a cikin sa. Wa haza wannan mansuhu abun wato shafewa ne bi ayati sai da ayan nan ta takobi wato yaƙi.
إن ربك هو الخلاق العليم.
Wal alim hakika dai wato Ubangijinka shine mahalicci li kulli shay'in ga kowane abu, kowane abu Ubangiji ne ya halicce shi, kuma masani ne bi kulli shay'in da kowane abu.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Azim wallahi hakika mun baka bakwai daga abin biyan tawa. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiyal fatiha, to ita ce fatiha. Rawahu shaykhani, Buhari da Muslim ne suka rawaito wannan. Li'annaha saboda ita cewa fatiha tusanna ana bibiya ta bi kulli rakatin a kowace raka'a. Wal qur'ana haka nan mun baka alqur'ani al'azima wanda yake mai girma.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم.
Kakka miƙa ainaka idanuwanka zuwa ga abin da wato muka jiyar da shi daɗi ga azwajin ai asnafan dangogi minhum daga cikin su.
ولا تحزن عليهم.
In kakkai wato bakin ciki alaihim a gare su in lam yu'minu in ba su imani ba.
واخفض جناحك للمؤمنين.
Ka kaskastar da jana haka janibinka lil mu'minina ga mu'mine wato ka tausasa musu.
وقل إني أنا النذير المبين.
Mubin ka ce ni ne annaziru mai gargaɗi min azabillahi daga azaba Allah an yanzu la ya sauka alaikum akan ku.
كما أنزلنا على المقتسمين.
Alal muqtasimi ni wato mai gargaɗi ne, wato ina muku gargaɗin azaba Allah, ina muku tsoron kan wannan azaba ta sauka akan ku. Almubinu mai to ni mai bayyana da gargaɗi ne, gargaɗi na a bayyane nake muku. Kama anzalna kamar yadda wato kamar yadda muka saukar da al'azaba azaba alal muqtasimina bisa wato a yahudu da nasara su ne muqtasimina. Eh, Yahudawa da nasara allazina
الذين جعلوا القرآن عضين.
wanda suka sanya wato alqur'ani, ai ma'ana qur'ani nan ana nufin kutubahum littattafansu almunazzalata abbas saukawa alaihim gari suka sanya ta edina ai ajza a yanki yanki. Haisu amanu yayin da suka imani bi ba'din da shashi wa kafaru su kuma suka kafirce bi ba'din da shashi. Wakila wani kaulin aka ce abin da ya nufi bihim da su allazina kasamu turuqa makkata su ne wanda suka raba wato hanyoyin Makka yasudduna nasa suna tsare mutane anil islam ga wurin su zo su shiga musulunci. Wato kafirai da suka rarrabu da hanyoyin da za a shigo Maka sai aka tura wasu suka je suka tsare hanya. In wanda zai shigo maka sai a yi masa gargaɗi. To in ka shiga akwai Muhammad yana nan zai zo ya gaya maka kaza kaza kaza. Kakka yadda da abin da zai gaya maka ko kuma wa'annan ake nufi. Eh, to saboda haka duk suka raba kansu. Wa qala ba'dhum shashin malamai ya ce wato fil qur'ani ko kuma a'a wato suka sanya alqur'ani yanki yanki ko kuma magana wato ma'ana sun sa wato rarrabuwan nan a cikin alqur'ani.
نعم.
Wato suka ce wato wasu suka ce sihiri ne, ma'ana suka rarraba kansu a cikin sha'anin alqur'ani. Wasu suka ce wato qur'ani sihiri ne. Wa ba'dhum shashin su kuma ya ce kihanatun bokanci ne. Shashin su kuma ya ce shirin waƙa ne.
فوربك لنسألنهم أجمعين.
Yace na rantse da Ubangijinka, wallahi za mu tambaye su ajma'ina, baki ɗayan su, tambaya ta ursawa.
عما كانوا يعملون.
Ga abin da suka kasance suna aikatawa.
فاصدع بما تؤمر.
Ka bayyana ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ai bayyana abin da aka umarce ka da shi, ai ijhar bihi, ka bayyana da shi, wa amdihi, ka zartar da shi.
وأعرض عن المشركين.
Ka kau da kai ga biran wato mushrikai. Wannan ma shi ma kafin a yi umarni da yaƙi ne.
إنا كفيناك المستهزئين.
Mu dai mun ije maka almustahzi'ina, masu wato izgilanci, bika da kai, bi hilakina kullam minhum, daga wato halakawar mu kowanne daga cikin su, bi abatin, da wato musiba. Su ne Walid dan Mugira da kuma Asi dan Wa'ilu da Adi bin Qais da Aswad ibn al-Muttalib da Aswad ibn Abd Yagusa.
الذين يجعلون مع الله إلها آخر.
Su ne wanda suke sanya wato wani abin bauta ma Allah tare da Allah.
فسوف يعلمون.
Sannan za su san ƙarshen lamarinsu.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Bima ya ƙulu, Wallahi haƙiƙa mun san annaka, cewa kai wato ƙirjinka yana ƙuntata, bima ya ƙulu, da abin da suke faɗa, min al-istizani, daga izgilanci, wa takzib, da sarefantarwa.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Wa kun minas sajidin, ka tsarkake Ubangijinka, ai multabisan, ka zama mai cuɗantuwa, bi hamdi rabbika, da yabon Ubangijinka, ai kul, ka ce subhanallahi wa bihamdihi, wa kun, ka kasance minas sajidin, daga masu sallah.
واعبد ربك حتى ياتيك اليقين.
Ya ce ya kalli yaƙin, ka bauta wa Ubangijinka har dai yaƙini zo maka, shine mutuwa.
نعم.
Alhamdulillah.
Saka alheri.
Ya kuma lahira. Ma mun ƙarfe nawa za a riƙa fara karatu ne kafin dai a ce an fara azumi? Yanzu dai yan uwa, kamar yadda muka samu bayani daga gidan sarki ɗazu, sun aiko cewa sai gobe za a je duban farko, ma'ana ba yau ne kamar yadda mu muka tafi akan yadda aka taho tun farkon wata akan cewa wato yau 29 a bisa lissafinmu. To kamar yadda su can gidan sarki suka aiko da kuma abin da suka samu umarni daga gun sarkin musulmi, shine yau 28, 28 ga watan Sha'aban. Saboda haka gobe ne 29. Saboda haka gobe in muka fito, in mun samu za ko da yake dai sai dai mun je gidan sarki an dawo, sannan za a ɗan saurara mana a dawo a ji bayanin da aka yi. Abin da ake nufi, idan ma an je gobe wata bai tabbata ba, to jibi shine 30. Eh, to abin da ake nufi kenan. Eh, to ai sai ya tabbata. In an je goben sai an tabbatar ya tabbata an ga watan. In ko aka tabbatar ba a gan shi ba jibin, tunda su a gobe 29 ne. Eh, so saboda haka jibi ne 30 kenan ko? Alhamis sai a ci abinci da rana, Juma'a kuma sai a tayi da azumi.
Karmakalla. Karmakalla.
Allah ya maimaita mana.
Amin.
Salatul Fatiha uku.
Salatul Fatihi uku.
La qul sha ɗaya ya ga shi Islam.
Qul huwallahu ƙawa 11.
Allah Allah subhanahu